Tunani ya kamata mu yi wanda na gani matasa sun kawo a kansu wannan tunanin. Da sojawan Amurka har yau suna cikin Niger, Trump ya fara ma Nigeria wannan barazanan, menene zai faru? Sannan kuma da wani ƙwai mai wari da shugaban ƙasar Central Africa ya fasa a alaƙan ƙasar Rasha da ƙasashen Turai gaba ɗaya, munafuncin da suke mana don su ɓata sunan Rasha. Da ƙoƙari da gwamnoninmu na cikin Nijar suke yi gaba ɗaya, kullum suna zuwa ziyara don su kula da abubuwan da yake faruwa na noma da kiwo da kula da daji. Ko dai labari daga cikin gidanmu Nijar, mun san da cewa Prime Minister Ali Lamine Zeine ya hita ƙasar Qatar cikin taro da ake yin shi a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya na bunƙasa ƙasashe wanda suke tasowa, kuma suka ce na yaƙi da talauci. Wannan taro ne da ya haɗa su duka suna har daga bakin shi da kanshi Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yake zancen cewa a duniya akwai kusan miliyan 700 na talakawa kenan, akwai yunwa, akwai talauci, akwai rashin karatu, akwai rashin samun abubuwa na yau da gobe, abu wanda ya kamata su yaƙe su. Prime Minister namu na Niger Muhammad Ali Lamine Zeine shi ma da ya yi bayanin shi, ya yi maganan ƙasar Niger, ya ƙara bayyana tafiyar mu sabuwar nan ta Niger ta samun 'yancin kai, ta cewa kuma muna mu'amala da ƙasashe, ba wai mun ce mun kori kowa ba, muna mu'amala ne kawai, amma zai zamanto abu da muke yi tsakaninmu da tsakanin ƙasashe ko kuma wasu ƙungiyoyi abu ne na samu wanda su ma su ƙaru, mu ma mu ƙaru, kuma Nijar ba za ta je tana miƙa hannunta ba wai don a kama mata, hulɗa ce za mu riƙa yi. Wannan taro ne wanda an saba yin shi a Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ma da sunan wasu ƙasashe, wanda yawanci in mun gani ana yin shi kawai an dai yi taron ne an ƙare. Da wuya ka gani an kama ma ƙasashe, musamman ma ƙasashenmu na Afirka, ko kaga ko tallafi aka kawo wani abu ne ɗan kaɗan wanda za a bamu, kuma yawancin shi a hannun 'yan siyasa yake tafiya. To muna fatan yanzu dai zan mu ɗan fara ganin canji cikin tafiyar nan da ake, kuma cikin gyaran ma duka duniya, da fatan zan mu gani ƙarshe ko kuma alal aƙalla an tashi da gaske ana yaƙin talauci da jahilci da yunwa a ƙasashenmu na Afirka. Daga nasu gefe, gwamnoni namu na Niger mun gani dukansu gaba ɗaya sun tashi suna ziyara a ƙauyuka gaba ɗaya, suna diba gonaki, suna diba dazuzzuka, ba don wani abu ba sai don su ga menene aka samu na harkar noma, sannan kuma kula da harkan kiwo kenan, don ma a nisanci wannan faɗace-faɗacen da ake yin tsakanin manoma da makiyaya, musamman ma idan lokacin damuna ya ƙare, sannan kuma a gani halin daji. Dukansu gaba ɗayansu, gwamnan Niamey ya yi ziyara wuri gaba daban-daban, Zinder haka, Tawa, Doso, Maraɗi, gaba ɗaya sun shiga suna aiki, suna diddibawa ko ina da ko ina. Muna jinjina musu na wannan ƙoƙari da suke yi, sannan kuma da kula ma da suke yi na program na sabon irrigation, dan da Niger ta rantse abincinta namu ne, mu ne zamu riƙa kawo abun mu, muke noma abun mu. Suna nan suna diddiba wurare hectare ɗaruruwan su wanda ake neman a riƙa gyarawa don a ba manoma su riƙa yin noma cikin rani da damuna insha Allah. Kenan dai sannun su da ƙoƙari zan mu ce ga gwamnonin mu gaba ɗaya wannan karon namu na Niger. Idan mun dawo zancen Niger da Nigeria da ƙasar Amurka, wani abu wanda gaskiya alhamdulillah mu gode ma abun da ya faru mana na zuwan CNSP, mu gode ma kuma da cewa addu'ar mu ta 'yan Niger da wata kariya ce daga Allah kaɗai, tunda ba Allah ba, ba wanda zai mana wannan kariyan da alfarman, na cewa da CNSP suka zo muka ce ma sojawan Amurka su kwashe kayan su tafiyan su, kuma cikin ɗan lokaci kaɗan suka tattara suka tafiyan su. Yanzu mu yi tunani tare 'yan uwa, cikin Niger ƙasar Amurka tana da fili babba da jirage drone drone na technology a Niamey kuma da a Agadez. Filin su na Agadez aka ce shine filin ma da kusan yahi kowanne girma a Afirka nan. Suna da drone, suna da jiragen yaƙi, suna da technology, ba abun da basu da a wurin. Cikin ɗan lokaci da Niger muka ce musu su tafiyan su, suka kwashe kayan su gaba ɗaya suka bar Niger. Ku yi tunani da a ce yanzu wa'annan sojawan suna nan a cikin Niger da wa'annan kayan yaƙin, Amurka take ma Nigeria wannan barazana, wani hali ne zan mu samu kanmu ciki? Za mu samu halin kanmu na cewa daga mu ne, daga cikin ƙasar mu ce za a ɗauki jirage a riƙa tadawa suna yaƙin ƙasashe maƙwabtanmu, suna kashe mana 'yan uwanmu wanda ba su ci ba su sha ba. Kuma mun san da cewa da 'yan siyasa ne za a ci wannan abun, ba za su iya cewa a'a ba, Amurka za ta yi abun da take. Ana ya kamata mu gode ma Allah kuma mu gane da cewa wallahi duk ɓacewan tafiyan nan da muke koke-koke ana yi, zuwan CNSP ga hukumar Niger, zuwan su Baba Tchiani ga hukumar Niger alheri ne ga ƙasarmu, kuma muna gode ma Allah, kuma muna gode musu, kuma muna jinjina musu, da fatan kuma Allah ya ƙara kare ƙasarmu Niger, da fatan Allah ya ƙara kare ƙasashen maƙwabtanmu gaba ɗaya, da fatan kuma insha Allah wannan barazanar ta Trump ba za ta zo ba wani abu ya faru. Muna ƙara kullum kullum maimaita goyon bayanmu ga Ga ƙasar Nijeriya, ga 'yan uwanmu na Nijeriya, da su yi zaman lafiya, kuma in cewa insha Allah babu wani abu da zai zo na wani wai haɗari daga Trump ko kuma wata ƙasa daban. Daga ƙasar Afrique Central, idan muka koma baya, wannan daga bakin shugaban ƙasar Afrique Central da kanshi ya yi bayani, ya ce a 2017, shekara ta 2017, lokacin da Afrique Central rebel suka ɗauki ƙasan, idan kuna tuna, kuma rebel suka ɗauki ƙasan nan gaba ɗaya, lokacin hukuma da kyal ta nemi ta maido shi. Ya ce lokacin da suka nemi su hukuma su amshe ƙasarsu daga hannun rebel, Union European, ƙungiyar taron ƙasashen Europe, ita ce take koya ma sojawan Central Africa aiki, ita ce take ba su entraînement, ita ce take ba su horo. Amma matsalan nan ba a ba su kayan yaƙi, kawai sojawa ake koya musu aiki amma babu kayan yaƙi. Ya ce su daga wajen su Central Africa sai suka tambayi Union European da bakin su suka nema don su ba su kayan yaƙi su samu su yaƙi wa'annan rebellion king, don su dawo da ƙasansu, a daina wannan kisan gillan, ya zamanto akwai nizami. Ya ce Union European gaba ɗayan shi suka ce wai a ƙa'idan Union European bai kamata a saida ma Central Africa kayan yaƙi ba. Ya ce har ƙasar Faransa da kanta sun tuntuɓe ta ta saida musu kayan yaƙi, suka ce ba za su ba su ba. Ya ce sai suka je suka nemi Rasha, kuma aka je aka yi shawara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da cewa Rasha ta ba Central Africa kayan yaƙi. Ya ce ƙasar Rasha kyauta ta ba su duka kayan da suke buƙata, shine ma a sababin kuma Rasha ta aika musu sojawa don su ƙara koya ma sojawansu yaƙi da ta'addanci ko kuma su yaƙi rebellion wanda suke neman su raba musu ƙasa biyu. Shi da kanshi shugaban ƙasar Central Africa ya ce matsalar da take faruwa a media, wannan kuma interview ne ya yi a bisa tashan rediyon ƙasar Faransa. Ya ce wannan abu ne da su 'yan media suke yi, wai suke ɓata sunan Rasha don su nuna da cewa Rasha tana aika wasu mercenaires, wasu sojawa don su riƙa kwashe ma Afirka wani abu, ko kuma Rasha tana aiki da wasu mutane wai don su ɓata sunan Turawa. Ya ce duka wannan propaganda ce ta ƙarya da Turawa suke yi. Rasha taimaka ma ƙasashen Afirka take, duk abin da suke buƙata na tsaro tana ba su. 'Yan uwa, in mun koma tarihi, ƙasashen Afirka ta ƙasan nan namu, wajejen Angola, wajejen Zimbabwe, wajejen South Africa, ƙasashe nan Anglophone ƙasan nan sosai, lokacin da suka nemi su samu incin kansu daga Ingila, Rasha ta tallafa musu da kayan yaƙi, ba ta nemi musu wasu kuɗi ba. Rasha ta tallafa musu da kayan yaƙi. Ku je ku karanta a tarihin da suka samu incin kansu, Rasha bata ce ba dole sai sun bata kuɗi, Rasha bata ce ba dole sai sun yaranta, Rasha bata ce ba dole sai ta sa mutanenta sun zamna dindindin a cikin ƙasan. Suna samun incin kansu, Rasha kuma ta tafiyanta ta bar su suka yi alaƙan su da wanda suka ga dama. Wannan shine bambanci. Idan kun diba ƙasashen mu can na Anglophone a ƙasar namu nan, sai ku ga har yau suna hulɗan su da wanda suka ga dama, su ne suke zaɓa. Amma in kun kalli ƙasashen Faransa a Afirka mu ta yamma, Afrique de l'Ouest ko kuma Afrique Central, sai ku gane da cewa duka har yanzu ƙasar mulkin mallaka ne yake. Tunda Afrique francophone, farkon shugabanninmu da aka bamu lokacin independence, yarjejeniya ce, takardu ne suka sa suka yarda da cewa ga abin da za su riƙa ba France dan a ce an bamu independence. Kuma dan ƙarin tabbaci, ku je ku karanta tarihin samun incin kai na ƙasashen anglophone da samun incin kai na ƙasashen francophone, menene ya faru. Daga Mali kuma da diplomasiya, ministan harkokin wajen Mali ya tattara duka ambasadorori da suke Mali, ko kuma in ambassador bata da ambassador, akwai chargé des affaires, yana tattaro su gaba ɗaya, ba don komai ba, don ya ba su labarin abin da yake faruwa a Mali, don ya tabbatar musu da cewa in suna so su riƙa yi ma 'yan ƙasar su kashedi na ƙin zuwa Mali ko kuma hana zuwa da Mali. Ya ce yana gaya musu ne abun da yanzu ƙoƙarin Mali take, musamman ma na wannan tarzoman da ake so a kawo ma Mali ta ɓace, da a riƙa tsaida man mai ya riƙa shigowa Mali, ko kuma a riƙa sa 'yan ta'adda suna wani abu. Ya bayyana musu duka tafiyansu, kuma har ma su daga wajensu a diflomasiyance ko ma dai a zuciya sun ɓoye, sun hito dai a wannan taron suka ce mishi su ma suna jinjina ma ƙoƙarin da General Assimi Goita yake na kare Mali, kuma sun gode ma shi Minista Abdullahi Diop na tattaro sun dai don ya ba su rahoto mai kyau. Wannan ita ce diplomasiya mai kyau. Kullum kar ka bayyana kanka, kar ka bayyana tafiyanka, kar ka tattaro mutane wanda suke neman su kawo ma wata tangarɗa, ka ba su labarin abin da yake tafiya, dan in gobe suka zo suka ma wani shirme suka kwafsa ma, kenan ka san matakin da zaka ɗauka musu. Mu ma da fatan zan mu riƙa gani diplomasi mai kyau a wajen mu.